Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai na ga bayanki. Babi na 21. Kayan kicin da duk wani tarkacen da babu a fat ɗin ya siya masu kyau da tsada, da ya san Rashiƙa ƙila ta so kayan. Duk da yana jin da ƙyar fa ta yarda ta dawo fat ɗin. Ya siya wa Hafsa kaya masu bala'in yawa da tsada, dan ya kwana biyu bai mata ɗinki ba. Har yaran gaba ɗaya sai da ya yi musu siyayya. Wajen ƙarfe 3 suka dawo gida, a gajiye da take away ɗinsu. Hafsa, a wajen sallar asuba sai da ta daɗe a cikin sujjada tana gode wa Allah, dan ko a mafarki bata kawo Alhaji zai ƙara ji da ita har haka ba. Daurewa kawai take ta ƙi sakin ihun murna a lokacin da ta ga ya ce su shirya su fita. Ƙarin jin daɗinta ya nuna za ta koma fat ɗin Rashiƙa ta zauna. Da biyu ta je fat ɗin Rashiƙan da Alhaji don tana so Rashiƙa ta gane ita ma fa Alhaji na bala'in santa. Banda ta masa asirin da ta juyar masa da tunani da ba yacce za a yi Alhaji ya juya mata baya. Sai dai bata samu fuska a wajen Rashiƙa ba, bata kuma damu ba suka fito. Suka shirya suka tafi. Ba ƙaramin kuɗi ya kashe mata wajen siyan kaya ba. Ta ɗauka zai siya wa Rashiƙa ma sai ta ga bai ɗaukar mata komai ba, sai iya yaran. Ita dai ko a jikinta, don ta san ai ta daɗe tana morarsa. Ƙila morar ma da ta masa ita bata yi rabinsa ba.
Kayan kicin da sauran kayan amfani da ya siya na fat ɗin da Rashiƙa za ta koma masu bala'in kyau ne, amma ba su kai na fat ɗin Rashiƙa ba. Ita dai ba abin da ya shafe ta. Burinta ita dai ya nuna wa Rashiƙa tana da daraja, a ba ta matsayinta na uwar gida, wanda ta ga da dukkan alamu Alhaji ba zai ba ta kunya ba. Sai da suka ci suka ƙoshi ta taimaka wa Alhaji suka ɗan gyara fat ɗin Rashiƙa, kayanta kuma da na su Suhaib ya fito da su ya fara kaiwa fat ɗin Rashiƙa, don iya kayan sawa kawai Rashiƙa za ta kai fat ɗin, ita ma Hafsa iya kayan sawa za ta kawo nan fat ɗin. Ya ɗaukan ma Rashiƙa ba ta nan da ya ji duk shigo da kayan da ake yi bai ji motsinta ba, har sai da ya hau sama ya tambayi su Imrana suka ce tana ɗakinta na ƙasa tana barci, sai ya hau ƙwanƙwasa ƙofar. Tun yana yi a hankali har sai da ya fara yi da ƙarfi. Ya fara tunanin nemo makulli ya ji ta buɗe ƙofar tana hamma. Sai ya haɗiye yawu da ya ga ba kaya a jikinta, ga ƙirjinta sai ƙyalli yake. Bai san sadda ya jawo Rashiƙa ta faɗo jikinsa ba. Jiki na rawa ya haɗa bakinsu, ya ma manta Hafsa na ta shigo da kayanta, za ta iya ganin su. Rashiƙa kamar a mafarki na ji ana buga ƙofar ɗakina. Sai da na daɗe kafin na wartsake, yacce ake buga ƙofar ya sa na miƙe. Na ma manta ba komai a jikina na je na buɗe ƙofar. Jikina ba ƙwari. Ganin Alhaji ne ya sa na ja tsaki na fara ƙoƙarin komawa ciki. Sai ji na ya fisgo ni ya matse ni ya haɗa bakinmu. Ina ƙoƙarin fusge jikina na ga Hafsa a tsaye ta bayansa. Ni kuwa na tallabo ƙeyarsa na hau maida masa martani. Sai ji na ta ce, "Alhaji." Tuni Alhaji ya fara ƙoƙarin shigowa ciki, don da gangan na ƙara tallafa ƙeyarsa. Na san ta inda nake kunna shi. Na kai ɗayan hannun nawa na fara shafa ƙirjinsa. Ina jin bai ji kiran da Hafsa ta masa ba. Hafsa ta saki akwatin hannunta ta bar falon da sauri, a daidai lokacin da Alhaji ya fara ƙoƙarin ɗauka ta. Ni kuwa na fincike jikina na hankaɗa shi. Dama na biye masa ne saboda Hafsa. Jikinsa na rawa ya ƙara yowa kaina na kauce na haye kan gadon ina, "Mai kake nema a wajena bayan ga Hafsa can?" Sai ya fara shafa kansa, na ja tsaki na kau da kaina, don har lokacin haushinsa nake ji. Ban sani ba ko kishi ya sa ni ganin mugun muninsa, sai kuma ya juya ya fita. Sai na tuna ashe ban yi sallah ba, ga shi har 5 ta kusa, ba azahar ba la'asar. Sai na sauka daga kan gadon da sauri na shige banɗaki. Na ɗaura alwala na fito na saka doguwar riga na tada sallah. Ni kaina na san ba na mai da hankali wajen ibada. Ya kamata ni ma na zage wajen ibadan nan, tunda ina da maƙiya. In dai na sallame miƙewa nake don astagfirullah ina sallah Allah Allah nake na idar. Amma yau sai na ɗauko carbi na hau istighfari, sai da na yi 100 na yi salatin Annabi. Duk da ina jin nauyi haka dai na yi na shafa tare da miƙewa. Na cire doguwar rigar. Ɗan tuwon shinkafa na ji ina sha'awa da miyar taushe. Ba na ƙaunar shiga kicin amma tunda ina so na gwara so gara na shiga. Ƙasan zuciyata kuma daɗi nake ji da yadda Alhaji ya kasa haƙuri da ya gan ni, don na san asirin da aka masa bai wani ci sa ba, tunda har ya gani ya kasa haƙura, sai da ya jawo ni. Ni na san Anty Ama na karya asirin da ta yi shi kenan zai dawo hayyacinsa. Ko ba ta ma karya ba da kissa da kisisina zan ƙara dawo da hankalin Alhaji kaina. Har zan fita a haka sai na fasa na buɗe durowa na ciro wani doguwar riga mai kama da shimi, jikinsa laushi kamar na karen miski baƙi, wajen ƙirjin kuma a buɗe.
Na saka na saki gashina. Ban kama da ribon ba. Yadda Hafsa ke son ɗora min hawan jini gwara ni ma na ɗora mata. Na kuma tuna yau a wajena yake. Na feshe jikina da turare na fita falon. Kayan da na gani jibgi guda har da su akwatuna ya sa na tsaya cikin mamaki. Ina kallon kayan don ban san daga ina waɗannan kayan da akwatunan suke ba. Sai na tuna ɗazu ai kamar na ga akwati a hannun Hafsa, kamar abin da ya shigo da ita kenan. Don har ajiye ƙaramin akwatin ta yi ta fita. Sai na kama ƙugu ina son gane me hakan ke nufi. Me kayan ke yi a tsakiyar falona? Sam tunanina bai kai wai kayan Hafsa aka kawo ɓangarena ba, don na ɗauka an bar maganar, ta haƙura za ta zauna a wancan fat ɗin. Amma dai ko ma kayan waye zan gani. Sai na nufi kicin na hau ƙwalla wa Saratu kira. Tana zuwa na sa ta ciro min nama. Ko ni na san ina da matsala wajen girki, don ban iya wani girki na fitar hankali ba. Ni na fi so ina zaune na miƙe ƙafa a kawo min na ci. Kishatu da Anty Ama kuwa sun iya girki ba laifi. Kuma ƙamshin girkin Hafsa da na jiyo jiya ma na san za ta iya girki ita ma. Dole a yanzu na zage wajen mai da hankali ko don ni ma na burge Alhajin. Blending ɗin kayan miya da su yankan albasa da alayyahu duk Saratu ce ta yi. Ni kuma ina ta ƙoƙarin ɗora farfesun kayan ciki, don na daɗe da ɗora tuwon shinkafar. Haka ma naman miya. Alhaji na son kayan ciki. Na kuma tuna yana son tuwon shinkafa miyar taushe. A natse nake girki na ina mai da gashina baya da ke damuna. Duk da na san Alhaji baya son ya ga ina shiga kicin kaina a buɗe. Amma yanzu dan ya fa ƙara kare min kallo ya sa na ƙi rufe kaina. Ina ƙoƙarin tuƙa tuwon shinkafar na ji Alhaji na ƙwalla min kira da ƙarfi. Na kasa sabo da sunana da yake kira. Kai tsaye har ga Allah na fi son Gimbiyar da yake ce min, don ina jin kaina a matsayin Gimbiyar. Na jawo towel na fara goge hannuna na yi waje, don har lokacin ƙwalla min kira yake da ƙarfi. Da alama Hafsa ta haɗa min wani kitimurmurin wanda daidai nake da ita. Alhaji Wada sai da Rashiƙa ta ture shi ya dawo hankalinsa, sai ya ji duk kunya ma ta kama shi, don ba abin da ya kawo shi ɗakin ta ba kenan. So yake ya umarce ta akan ta fito da kayan sawarta da na su Imrana su koma side ɗin can. Zai haɗa rai ne yacce ba za ta samu fuskar yi masa gardama ba, don shi kansa ya san fat ɗin ya kamata Hafsa ta zauna ya fi girma, kuma shi ne daga farko a ƙa'idance, tunda Hafsa ce babba. Ta ɗauki babban fat ɗin Rashiƙa ta koma ɗayan. Sai dai ganin da ya yi wa Rashiƙa da baya ya sa ya ji hankalinsa ya ɗaga, ya ma manta abin da ya kawo shi, ya jawo ta. Sai da ta ture shi ya dawo hayyacinsa, sai ya ji ma kunya ya kama shi ya waje. Sai da ya ɗan sha iska ya ji ya sace kafin ya koma fat ɗin Hafsa. Ko da ya shiga ba ta falon, iya su Suhaib ne a falon. Haka ne ya sa ya gane Hafsa tana ɗaki. Ya shiga ɗakin ya ganta a zaune a gefen gado, fuskarta a bala'in haɗe. A yanzu ba ya so ko da wasa ya rinƙa ɓata mata rai. Haka ne ya sa yana zama a gefenta ya kai hannunsa ɗaya ya riƙo ta. Sai ta janye hannunta da sauri. Cikin mamaki ya ce, "Hafsa, ya dai?" Ba ta ce masa komai ba sai da ya ƙara jefa mata tambayar ta fara magana tana, "Alhaji, daga kai kaya sai ka buge da wani abun kuma, ka san fa har da ni ake kai kayan, zan iya gani. Idan ni ban gan ka ba ai yara za su iya ganin ka, ka ga wannan ma kamar cin fuska ne." Alhaji Wada sai a lokacin ya gane ai ganinsa ta yi, sai ya ji yana jin nauyin Hafsa. Kamar zai magana kuma ya fasa, don sam ya rasa mai zai ce mata. Ganin tana ƙoƙarin miƙewa ya sa ya jawo ta. Idan ma don ya rungume Rashiƙa ya sumbace ta ne bari ita ma ya rama mata. Tun tana fuffuzgewa har sai da ta daina. Daga wasa kuma suka zarce. Ba laifi yana more Hafsa kuma yana samun natsuwa da ita. Har ji yake kamar ba zai iya gajiya da ita ba ko don ya shekara rabonsa da ita, ya sa yake jin zaƙinta. Har yanzu ya rasa mai ya hau kansa ya juya mata baya. Duk tsalle-tsallensa Hafsa tana da wani irin muhimmanci a rayuwarsa. Yana ƙaunarta, don tun ba shi da komai take tare da shi. Tun yana ƙolo, bai ji kuɗi ba yana baƙiƙirin da shi take tare da shi. Rashiƙa kuwa ya san da ba shi da kuɗi bai isa ma dosar inda take ba, don ta fi ƙarfin ajinsa duk da ita ma gani yake abin duniyar ba ya gabanta, kamar yayarta Anty Ama. Ya san haka ne ta silar ajiye kuɗaɗe da take yi don ya gwada hankalinta, ya ga ba ta taɓa ɗaukar masa kuɗi ba, sai idan shi ya ɗauka ya ba ta. Sai kuma kuɗinsa da ta ɗauka da ta faɗa masa da bakinta ta ba wa 'yan daba, wanda da ba ta faɗa ba ma ba lallai ya san ta ɗauka ba, don shi ba ƙirga kuɗi yake ba. Yana son Hafsa yana son Rashiƙa, amma Hafsa ta daban ce a rayuwarsa. Tare suka yi wanka duk kayanta na ɓangaren Rashiƙa don sun kwashe komai sun kai can.
Nan ɗin iya furnitures ne da suke sabbi dal, katifar ma ba bedsheet da ledarsa a jiki, a haka suka sha bidirinsu a kai. Kayan da ta cire ta mayar. Alhaji Wada ya ce bari ya sa Rashiƙa ta dawo fat ɗin ita ma ta ɗebo kayanta idan ba za ta iya ba, saboda ya san tana da kaya masu shegen yawa, gobe ya yi aikin fito da kayan. Hafsa zuciyarta fal da farin ciki ta bi shi da ido a lokacin da ya fita daga fat ɗin. A yau ya ƙara tabbatar da Rashiƙa ba ta kai ta matsayi a wajen Alhaji Wada ba, ko ɗazun ma ƙila ita ta hillace shi ya taɓa ta ɗin, don ta san za ta aikata tunda 'yar duniya ce. Gorin baƙin nan da ta mata za ta nuna mata baƙar ta sha gabanta, sai ma ta ga ta koma fat ɗin Rashiƙan, wanda ta san hakan zai tabbatarwa da Rashiƙa matsayinta a wajen Alhaji, ita ce dai matarsa uwar 'ya'yansa. Rashiƙa. Kafin ma na fita falon na haɗa fuska, don idan ya zo min da mutunci na yi masa mutunci, idan ya zugo matarsa ta yi daidai nake da shi. A tsakiyar falon na gan shi a tsaye ya goya hannayensa a baya, ya saka jallabiya ta maza. Shekara 6 ba wasa ba, in dai zan ga ya sa jallabiyar nan na san mai ya aikata. Hakan kuwa ya sa na ji zuciyata na tafasa, don na gane kunna shi na yi, shi kuma ya tafi wajenta ya rage zafi. Lallai Hafsa, nan ma kama ƙuguna na yi don yacce nake jin zuciyata yana ce min kulle zan sassarfa wa shege ashar. Idonsa na kan ƙirjina sai da na ce ka tsaya kana kallo na ya aka yi ka kira ni ina aiki. Sai ya kau da kansa ya tamke fuska yana Rashiƙa ki tattara kayanki ki koma wancan fat ɗin ga kayan Hafsa nan. Yanzu za ta dawo fat ɗin nan don da sunanta ma na gina gidan nan. Allah bai ƙaddara za ta zauna ba kika riga ta. Kin ga idan zan yi adalci sai na dawo da ita gidan ke na canza miki gida. Amma ba na ra'ayin raba gidan, na fi so ku zauna a gida ɗaya don yarana su taso kansu a haɗe. Ni ma sai na fi samun natsuwa. Ɗazu da muka fita mun siyo duk abubuwan da babu a fat ɗin can, ki duba. Abin da bai yi ba sai a sauya. Tun da ya fara magana na harɗe hannuna a ƙirjina, ina kallon sa har sai da ya ida maganarsa na saki murmushi ina, Alhaji wallahi ba zan bar fat ɗin nan ba. Da ka gina da sunan Hafsa da kar ka gina da sunanta wannan matsalar ka ce. Abin da na sani da ka auro ni ba zaɓen gida ka ce na yi ba. Nan ɗin ka kawo ni wanda hakan na nufin nan ka mallaka min na zauna. Alhaji ni fa ba zan ɗauki rashin mutunci daga wajenka ko Hafsa ba. Ni na ɗauka Hafsa mutuniyar kirki ce ban san haka take ba. Na san ita ce ta zugo ka a kan ka tashe ni daga fat ɗin nan, ni kuma wallahi ba zan tashi ba, sai dai a yi duk wadda za a yi. Rashiƙa kar ki ɗauka wasa nake da ke, kar ki ga ina lallamin ki, ki kwashe kayanki ki koma wancan fat ɗin tunda ba ke kika gina min gidan ba. Daga ke har Hafsa a ƙarƙashin iko na kuke. Ina da damar da zan zaɓa wa kowacce inda na ga dama ta zauna, don haka can ɗin za ki koma ta dawo nan. Idan kuma na ƙi fa wani mataki za ka ɗauka Alhaji? Shiru ya yana kallo na, na sake jefa masa tambayar don fa ya fice min a rai, yanzu a cire harkar asiri Alhaji ba zai iya tsayawa a matsayinsa na namiji ba sai an juya shi kenan. Mai zan yi ma Alhaji? Rashiƙa wallahi albarkacin yaran nan kike ci Rashiƙa da na baki mamaki. Sakin nan da kike furtawa wallahi shi zan miki idan barikin kike so ki koma ki ci gaba da yi sai ki koma. Ko mai dai zaka ce ba zan bar fat ɗin nan ba. Idan har sai na bar fat ɗin nan na ba inda zan koma saki na za ka yi, don ba zan zauna mace na juya ka ba. Rai a ɓace ya nuno ni da hannu yana zai ci mutunci na. Ni zan ce mace na juya shi bari ya nuna min ya isa da gidansa. Sai ya hau kinkimar kayan Hafsa yana shiga da shi ɗakina. Ban bi shi ba na zuba masa ido da uwar ciki yana haki, yana shiga da akwati cikin ɗakin. Ina ga gajiya ya yi da kwashe kayan ni kuwa na samu waje na zauna na ce wa Saratu ta kashe min gas don so nake na ga iya gudun ruwan Alhaji da Hafsa. Bai ko kalle ni ba ya bar falon. Mintuna kaɗan a tsakani sai gashi ya dawo da Hafsa su Sahib na biye da su a baya, sai Alhaji ya samu waje ya zauna yana, Hafsa ƙarasa shiga da kayan ciki idan ba za ta fito ba kayanta ta lumana ba sai a biyo mata ta bayan gida. Wallahi darajar yaran nan take ci da tuni na sake ta. Ni dai kallon su nake ina tauna yatsa. Na so nake yi na ga ko Hafsa za ta shiga da kayan nata ɗakina. Sai na ga ta samu waje ta zauna bata ce komai ba. Alhaji ko ya miƙe a fusace shi a lalle ga namiji. Ya ci gaba da shiga da sauran kayan. Na su Sahib kuma sai ya kai ɗakin su Imrana. Ya dawo yana idan kin ga dama ki koma fat ɗin can da kayanki da na yaran. Idan baki ga dama ba ki ci gaba da zama kina kallon mu. Murmushi na saki ban ce masa komai ba na miƙe na koma kicin. Duk da tafasar da zuciyata take jikina na rawa haka na daure na ci gaba da girki na. Ina jin motsinsu a falona. Ba ni da natsuwar da zan ƙarasa girkin.
Nan tunanin abin da ya dace kawai na yi nake. Na koma dining table ɗin da ke kicin ɗin na zauna ina tunanin abin da ya dace na yi. Tunanin da ya faɗo min ya sa na miƙe na saita kaina na ƙara baje gashina na yi waje. Ina zuwa falon na ga Alhaji na ta fito min da kayana. Hafsa kuma ina hango ta a ɗakina. Ban san mai take yi ba. Alhaji kuwa yana gani na ya ci gaba da bambamin gidansa ne ba wanda ya isa ya juya shi ya masa yacce ya ga dama. Sai da na tabbatar da ya gama fito da akwatuna na, kayan wardrobe ɗina kuma da alama bai fito da su ba. Haka ne ya sa kaina tsaye na nufi ɗakin. Sai na ji yana ƙwalla min kira a har yana biyo ni a baya, ƙila ya ɗauka wani abin zan yi wa Hafsa. Sai dai ko da na shiga a gaban wardrobe ɗin nawa na hango Hafsa ga kayana nan ta rikito da su ƙasa. Ta buɗe akwatinta tana ƙoƙarin saka nata kayan. Alhaji kuwa ganin ba wai wajen Hafsa ne ba ya sa ya tsaya a bakin ƙofa yana kallo na. A Hafsa ita ma ta tsayar da ninke kayan da take, duk su biyun suka zubo min ido, duk ban nuna na san suna kallo na ba. Ina isa wajen da kayana ke baje na sunkuya na cire rigata, ina kallon yacce Hafsa ta zaro ido tana kallo na, don daga ni dai sai bra da pant. Ta gefen ido ma Alhaji ƙwalo ido yayi yana kallo na. A haka na tsaya na ninke kayan da na cire, kafin na sunkuya na fara ɗaɗɗaga kayana da ke ƙasa. Bayana direct wajen Alhaji yake facing. Na hau duba rigar da zan saka sai na ji Hafsa na mm mm. Ban ko kalle ta ba, Alhaji kuma sai sosa-sosa yake yi. Na ɗauko wani doguwar rigata mai bala'in kyau 'yar kanti green da ja. Matse nan da rigar ta yi ya sa ba na sakawa. Ita na mayar jikina, ina gama sakawa na janyo wani ƙaramin mayafina. Kafin na yafa na karkaɗa gashina ta hanyar girgiza kaina. Na ƙarasa gaban madubi ina jin idonsa a kaina. Ta cikin madubi na hango Alhaji ya saki baki idonsa a kaina. Sai da na yi fakin gashina na yi rolling ɗin mayafin na fesa turare a jikina. Na ɗauki jan-baki na shafa a bakina. Tuni na yi wani irin kyau. Sai da na ɗan juya a gaban madubi na sakarwa kaina murmushi. Na ɗauki makullin motata da ke gaban madubi. Kafin na juyo sai a lokacin na kalli Hafsa da idona ya kaɗa ya ja idonta a kaina na ce, Hajiya Hafsa, ba ɓangaren nan kawai zan bar miki ba, gidan zan bar miki gaba ɗaya. Na riga da na more gidan tun yana sabo fil-fil. Dan kin nuna yanzu kina so a lokacin da ya tsufa ba wani matsala ba ne, ga ki ga gidan gaba ɗaya. Mijinki ƙaddara ya sa na aure shi don shi ɗin ba ajina ba ne, na fi ƙarfin aurensa. Zan tafi na haɗu da daidai ni, don Allah ga Alhaji nan ki mai da shi cikinki ki cinye shi. Ga gidan nan ki haɗa har da shi, kayan ma idan kina so ki ɗauka. Daga haka na nufi hanyar fita. Sai Alhaji ya tare ƙofa hankali a tashe yana, Rashiƙa ki shiga hankalinki, ina za ki je da magariban nan? Na baka nan da kwana 2 ka aiko min da takardata, ka san dai ba dole ba ne zama da kai da za ka fito min da kayana, wai kai mai gida. Na bar maka gidan daga kai har Hafsa ku je ku ƙarata. Rashiƙa wallahi ba inda za ki je, kina da hankali kuwa? Yanzu a haka kike so ki fita da igiyar aurena a kanki? Ai na ce maka saki na za ka yi, don idan har sai na bar fat ɗin nan na koma wani wajen gwara na haƙura da aurenka. Sai ya dafa kansa yana salati, ya ma hana ni wucewa ya tare hanya. Sai na ji muryar Hafsa tana, Alhaji ka bani hanya na wuce, kar ka damu. Ta yi zamanta a nan ɗin, ka maida ni ƙaramin gidan da na saba zama. Dama nan kamar ya fi dacewa da ni. Tsaki na ja na koma gefe da na ga Hafsa na ta ƙoƙarin fita. Alhaji ya tare hanya yana, haukata ni kuke so ku yi ne? Hafsa wani irin magana ne wannan? Ta ya za ki koma ƙasƙantaccen gidan da ko mai gadi na ma ba na jin zan bar shi ya zauna a can. Ke ma na faɗa miki ba a hayyacina na bar ki kika zauna a can ba. Haba Hafsa, mai yasa ke ma kike so ki zama kamar Rashiƙa ne? Ni na san kina da hankali, ba za ki so abin da zai ɗaga min hankali ba. Koma ki yi zaman ki, ba inda za ki je. Ni dai makullin motata nake karkaɗawa ina musu kallon up and down. Hafsa kuma kanta ta sunkuyar ƙasa, ni gani nake ma kamar kuka take. Ta dage fita za ta yi. Sai da Alhaji ya ɗan daka tsawa yana, Hafsa ki koma ki zauna na ce. Sai a lokacin ta bar bakin ƙofar ta koma gefe ta harɗe hannayenta a ƙirjinta. Tana min wani irin kallo. Ni kuwa na nufi bakin ƙofar. Alhaji kuwa fuska a haɗe ya ce, Rashiƙa ba inda fa za ki je, fat ɗin can dai da ba ki so ki koma nan za ki zauna. Tunda ni mijinki ne a ƙarƙashin ikona kike, ba ki isa ki juya ni ba. Ko ɗaki ɗaya na ga damar kai ki dole ki zauna, don haka ki shige ki tafi fat ɗin can. Tom na ji, ba ni hanya na wuce. Ido ya zuba min yana kallo na da alama so yake ya gane mai nake nufi da ya bani hanya na wuce. Ganin yana ta kallo na ya ƙi matsawa ya sa na matsa kusa da shi na saka hannuna na ɗan ture shi gefe na fice daga ɗakin. Ban ko tsaya kallon ɗakin su Imrana ba don tsoratar da Alhaji zan yi, na san ba zai yarda na tafi ba, amma dole na tsaya ni ma na ƙwatar wa kaina 'yanci.
Don ba zan taɓa yarda a fifita Hafsa a kaina ba. Ina fita waje na yi wajen da aka yi fakin ɗin motoci. Ina.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.